Wani abin a zo a yaba da farin ciki daga jamhuriyar Nijar shi ne yacce tattalin arzikin ƙasar yake daɗa haɓaka, ta yacce za a ga man fetur zai taimaka wajen haɓakar da arzikin ƙasar, wato jamhuriyar Nijar, wanda a wani rahotanni da muka samu na cewa ko a ranar Laraba 16 ga watan Fabrairu, a gefen taron da aka yi na ECOWAS na ma'adanai da man fetur karo na uku, an shirya wani taron ɓangarori uku na jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya da kuma Algeria kan aikin bututun iskar gas da Nijar ta shirya domin sake ƙaddamar da wannan babban aiki na ƙasa da ƙasa. A ɓangaren jamhuriyar Nijar tare da takwarorinsu kuwa, wato Mohammed Akbar daga Algeria da Timipre Sylva daga jamhuriyar Najeriya, an sanya hannu kan wata sanarwa mai suna Sanarwar Yamai, wadda ta yanke shawarar sake fara aikin cikin gaggawa. Ƙungiyar Task Force za ta haɗu akai-akai domin yin aiki ta wannan hanyar. Sannan wannan bututun iskar gas mai tsawon kilomita 4,128 zai taso tun daga garin Warri na tarayyar Najeriya ya isa garin Hassi na Yamai da ke ƙasar Algeria ta hanyar Nijar. Ya kamata ya ba da damar rarraba iskar gas na Turai da kuma samar da fa'idodin tattalin arziki ga jamhuriyar Nijar. Daga ministan man fetur Sani I Muhammadu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya da Algeria da ma dukkanin sauran ƙasashen Afirka, amin. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.